Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mubarak. Mubarak. Kar ka maimaita kuskuren da Faruk yi. Ka daure ka saurari abin da ta zo maka da shi.
Haba Big Show. Ta yaya kake tunanin zan saurari wannan munafukar maciyar amana wadda ta so ta raba abotar wajen shekara 20? Duk wani tanadin da muka yi wa rayuwarmu wannan a cikin 'yan ƙalilan lokuta ta zo ta lalata shi. Kuma ka ce in saurare ta?
Haka ne, na san da haka. Amma ka san cewa ba a gyara kuskure cikin kuskure.
Kai haƙuri ka gafarce ni Mubarak. Na san kalamin bakina ba za su wanke ni daga laifin da na aikata ba. Na biya wa ruɗin shaiɗan wurin saƙa mummunan zargi. Kuma na san ba zan iya warware shi ba. Ba an kara ba, na tsinci Talata ta a Laraba. Kuma kai shaida ne, kai ne wanda zuciyana take ƙauna tsakani ga Allah.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa.
Abokina, ka daure ka tausasa zuciyarka. Wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za ta ba mu damar warware wannan zargin. Kuma ta haka ne kaɗai za mu gane yadda za mu kunce wannan ƙullin. Yanzu haka daga wajen Faruk muke. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen.
Faruk kuma?
Firdausi, ki masa cikakken bayani da bakinki. To ka gani ko? Ashe dai ido na ne ya gane mu. Ni dai na san dama ita na gani.
Ni kawo shagona. Ba na buƙatar ganin fuskarki har abada. Waya, dan Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya biyo baya.
Da ka tafi Firdausi.
Kai, ka dakata ta yi wai. Ni ba na ƙaunar ganin fuskanta har abada a cikin rayuwata. Ba na so.
Wannan fa ita ce babban matsalar ka Faruk. To idan baka saurare ta ba, ta yaya za a yi ka gyara ɓarnar da take tsakaninku da Mubarak?
Big Show, wannan bai shafe ka ba, wannan ba al'amarin ka ba ne. Kai baka san zafin kishi ba, kuma kai baka san zafin yaudara ba, baka san zafin cin amana ba. Yanzu wannan mai yaudariyar har akwai abun da za ta faɗa min na yadda da ita ya shiga cikin kunne na ya zauna a cikin zuciyata.
To koma dai menene ya kamata ka tsaya ka saurare ta, dan kar ka maimaita kuskuren da kai a baya. Firdausi, ki ga masa abin da ya kawo ki. Assalamu alaikum. Allah ya taimake mu zamani. Eh wallahi ina nan bayan layi. To shikenan ranka da isa. To shikenan ga nan zuwa. To ni fa lamba ta fito. Zan wuce studio yalla bai na kira. Sai kun arasa. Barka ni ban wuce. Dan Allah ka tsaya. Kai ƙoƙari ta maka cikakken bayani akan abin da ya faru. Nagode sai an jima.
Mubarak.
Ina jin ki. Ki gaggauta abin da zaki faɗa ki faɗe shi don bani da lokacin sauraron tatsuniyanci.
Tabbas mun je gurinsa. Kuma ma kamar ya fahimci baka da laifi.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matan har kamanta.
Assalamu alaikum, baiwa Allah.
Amin wa alaikum salam.
Baiwa Allah ya haƙuri na katse ki ko? Wallahi ina da wata tambaya ne.
To Allah ya sa na sani.
Amin insha Allahu ma kin sani. Wato baiwa Allah, wata kyakkyawar tsuntsuwa ta ce ta ɓace mini. Na jima ina bulayin neman ta, Allah bai haɗa ni da ita ba. Kwatsam sai ga ki. Sai nake tunanin insha Allahu Allah ya kawo min ita, saboda ke ce zaki zamanto silar ganin wannan tsuntsuwar.
Bawan Allah, me haɗi na kuma da tsuntsuwarka?
To, burin kowane manomi samun ingantacciyar iri da zai shuka a gona domin ta yi yabanya, saboda ya samu albarkan noma mai yawa.
Ni fa ban fahimce ka ba.
Wato baiwa Allah, na jima ina ba wa furanni ruwa domin biyar buƙatar zuciyata. Wannan wurin da kike gani ya zamanto shaida, saboda kulle yaumin bana gajiyawa da wajen jiranki a wannan wuri da kike gani, saboda in ga kyakkyawar fuskar nan taki ta girba. Amma sai gashi yau kan na makara. Kawai sai nake gani ai bai dace a ce na barki haka, ya kamata yau in bayyana miki abin da ke raina. Sai dai kash, ban sani ba, anya zan samu karɓuwa kuwa?
Allah sarki masoyina. Ina matuƙar kewarka. Allah ya dawo min da kai lafiya. Masu sauraro, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Kada ku manta kuna sauraron shirinmu mai suna Ina Mafita daga gidan rediyon Aminci, inda muke tattaunawa da shugabar matasan zawarawa ta wannan jiha, Hajiya Lubabatu, inda take mana magana game da ƙalubale da matasa mazawarawa suke samu a cikin wannan al'umma. Hajiya Lubabatu, ɗazu kina masu sauraro bayani game da matsaloli da ƙalubalen da zawarawa suke samu a cikin wannan al'umma. Shin wani yunƙuri ƙungiyar ku take yi wajen ganin ta magance yawaitan zawarawa a cikin wannan al'umma?
Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya taki. Amma kafin na amsa ta, zan so na yi ratse domin yi wa masu sauraron mu cikakken bayani.
Masu sauraro suna jin ki.
A duk lokacin da aka ce namiji ya rasu, ko da 'ya'ya ko babu 'ya'ya, sai ki ga dangin waɗannan mijin sun karkata hankalinsa zuwa ganin me ɗan uwansu ya mutu ya bari. Gaba ɗaya ba sa tunani akan ita wannan mata da aka mutu aka barta. Wanda hakan kan jefa rayuwar matasan matan da aka mutu aka bari cikin ƙuncin rayuwa. Hakan ya zama dole ne su tashi domin nema ma kansu wata mafita domin su kyautata rayuwarsu. Amma kuma sai a samu akasi wurin mutanen cikin unguwanninmu, sai su ringa yi musu wani mummunan kallo ko kuma mummunar fahimta, wanda kuma a zahirin gaskiya hakan bai dace ba, domin suna musu kallon masu fita kawai yawon tazuba.
Shin a yanzu ƙungiyar ku tana da alƙalman yawan zawarawan da ke cikin wannan al'umma?
Eh, cikin wani rahoto da cibiyar Lumba Foundation ta fitar a shekara ta 2015 ya nuna cewa akwai kimanin zawarawa miliyan 258 a faɗin duniya gabaki ɗaya. A nan Najeriya muna da zunzurutun zawarawa kimanin guda miliyan 3.5. Kuma a cikin waɗannan zawarawa, matanmu na arewa su suka fi yawa. Wannan rahoton an fitar da shi ne 25 ga watan Afrilu na shekara 2015.
Shin a cikin wannan adadi mata ne kawai ko kuwa har da maza?
A cikin 100, kaso 93 na adadin duka mata ne, kaso 7 su kaɗai ne maza.
Kaga, dan Allah kashe mana rediyon nan. Wannan matan sirran ta kawai take faɗa.
Wallahi kamar ka sani mata ishe ni tun ɗazu kawai ji nake wallahi.
Da ma waƙa ta mana ma da mun samun nishaɗi.
Amma kamata ya ku tsaya ku saurare ta gaba ɗaya tukunna. Dan ba ku ji hirar ta gaba ɗaya zuwa ƙarshe ai ba za ku san me take nufi ba. Ta kan ku yanke mata hukunci da gaggawa ma.
Ni ban ga wani abin saurara a nan ba.
Kuma gaskiya ne haka ne. Kaga mu yi haƙuri mu ji me take cewa. Bari mu ji ƙarshe.
Hajiya Lubabatu, a shekarun baya wasu suna ganin idan aka ce wannan bazawara ce, to aƙalla shekarunta ya kai shekara 40 ko ma sama da haka. Saɓanin a yanzu sai ki ga matashiyar da bata wuce shekara 20 ba ko ma ƙasa da haka kuma ki ji an ce bazawara ce. Kamar yadda wasu alƙaluma suka nuna a 30 ga watan Satumba shekara ta 2019. Alƙalaman sun nuna a rana ɗaya kawai ana samun 'yan mata kimanin 2,800 a kowane rana. Kuma zawarawa ne. Shin a ina gizo yake saƙa?
To kafin dai na baki amsa, ni ma zan so ne ratse cikin wani rahoto da aka gabatar cikin wani kundin ƙididdiga na cewa kaso 69 na matan da suke fitowa daga gidajen mazajensu ƙyale-ƙyale ne da kwaɗayin duniya kawai yake hana su zaman aure. Kaso 55 kuma daga cikin 100 karyewar tattalin arzikin mazajensu shi yake hana su rayuwar zaman aure. Sannan kaso 41 su kuma damuwa da rashin kulawa da ba sa samu daga wurin mazajensu su ma shi ke fito da su a rayuwar zaman aurensu. Haka zalika su ma wasu kaso 41 matsawa ta iyayen mazajensu ko kuma in ce surukansu gabaki ɗaya. In an ce surukai ya haɗa a yi har yayyen miji waye-waye, su kuma irin wannan takurar su ma suke matsa su kiga har an zo an samu rabuwar aure. Sai kuma kashi 21 su kuma rashin fahimta ta zamantakewar aure shi ke sa su ma su fito har su zama matasan zawarawa. Sai kuma kaso na ƙarshe wanda shine kaso 39 su kuma mutuwar mazajen shi ke fito da su har su zama zawarawa. To ina ganin la'akari da wannan kaɗai ya isa ya bawa masu sauraron mu amsan tambayar da kika yi. Matsalolin da suke a yanzu a zahirin gaskiya babu irin su a da. Kin ga kuwa dole ne a sami yawaitar matasan zawarawa irina a wannan zamanin namu.
Amma ta yaya kuke iya tantance waɗannan adadin da gurin zawarawan da suke cikin ƙungiyoyinku?
Ta hanyar yin tattaki ƙafa da ƙafa har zuwa gidajensu da kuma tattaunawa da su a yayin da suka halarci mitin. Da kuma tarurruka irin na ƙara wa juna sani idan wasu NGO sun shirya mana. Sannan kuma akwai hanyoyi da muke koyar da su sana'o'in hannu domin su dogara da kansu.
To Hajiya Libabatu, shugabar ƙungiyar matasan zawarawa na wannan jiha. Lokacin da aka ɗibar wa wannan shiri namu ya kawo ƙarshe, don haka zan gintse a wannan lokacin. Alabashi sati mai zuwa sai ki damu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin sannan za mu ba wa masu sauraron mu dama domin su bugo waya wajen ba da gudunmowa ko shawarwari a cikin wannan shiri.
To bismillah.
Yau san ki yayi man sansani, rama kwana zama kankani, daure ki man lamuni, zo ki bani amsa ya ƴar uwa. Yalla bai. Yalla bai.
Mai ruwan ido a soyayya a kira shi mayaudari, domin rawa yake takawa so ya buga tambari. Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari. In so ya tashi juya masa baya zai shige garari. Ƙarshensa ɗanɗanar zafin so ya zarge zuciya. Mai kyawun halitta a gare ki ba makusa, walwal mai walwalin tauraruwa a gare ni baki.
Wai me yasa ki da ke gurina?
Maganan kasuwanci ne ya kawo ni, ina so mu yi magana.
Karki min
Ranka ya za mu ci gaba da aikin ne?
dan na shige
Eh Umar, ka je ba matsala, zan dawo sai mu karasa.
ta kina yi.
Big Show, dama sunan ka Umar?
Zarge min zuciya ba zan iya ware ba.
Ke na farga ne muku bayani. Ba fa zan canja daga kan ra'ayina ba.
Kaga, ni ba fa wannan abun ba ne ma a gabana. Kamar yadda na faɗa maka, kasuwanci ne ya kawo ni. Wani kamfani ne suka ban talla. Na ga ba zan iya yi ni kaɗai ba sai da kai.
Ke me haka?
Duba da mai ganin.
Ina ko wannan Ummi na ce? Ummi na mace ce mai kamala.
Wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau.
Ummi ce fa. Ai dama na faɗa maka, wallahi idan kwana za ka yi a nan daddare sai ka ga motoci kala-kala daga masu kawo ta sai masu zuwa su sauke ta, kuma baka isa ka san lokacin dawowarta ba.
Farin ciki na kai zan nuna, a yanzu ban da buƙatar zaɓi.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau.
Ke fa karat matsalar ki kenan fa, zargi.
Amini fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
Ummi Nawara ba za ka same ta ba. Ai ta ma riga ta zama tawa. Ba za ta zama taka ba.
Wai me yasa mutanen kirki kullun ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya mun tsari da kai. Allah ya mun tsari da wannan mummunar manufan taka.
Komai da ya riga ya wuce, yanzu gaba ya kamata mu fuskanta.
Wa'annan yaran da kike gani yaran masu kuɗi, sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya za ki gane ba ƙananan 'yan tantirai ba ne.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai. Sajo, sa arrest him.
Illa bai menene me ya faru?
I said shut up, my friend.
Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata.
Waye wannan Ummi? Ko da shine mijin naki?
Eh, shine mijina.
Shine mijinki?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai.
Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali?
Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji.
Mai da wukar haka dan Allah, ya isa haka dan Allah.
Shin kama wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske mayanki ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni mayanki ne, so ban ga amfani da sake tambaya ba kuma ko.
Ba na son ki, Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba to ka mutu.
Ba zai yi.
Sai ya yi, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Shirin Ummu Nawara zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Altarib TV. Ku danna subscribe, like, kana ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an fara ɗora wannan ƙayataccen shiri na
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Kakkace ƙala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gwara ka faɗe ta yanzu, saboda nan da ɗan lokaci kalilan zancen zaman makokin ka ake yi.
Ummi Nawara mai kyan hali.
Ummu Nawara
Rabbana bai manta da ke ba.
Ku da haka ce mu.
Bai manta da ke ba Ummi. Bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ummi Nawara,